Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Gawa ce fa kawai.
Ni ce fa masoyiyanka kuma amaryanka wacce aka ɗaura mana aure tare ni da kai.
Yau na miki saki 300 da dubu sha miliyan da rabin da malala.
Mai gida, ni za ka saki ranar aure na?
Saurayin ƙanwata ne, cewa yi baya son ta, shi yasa muka hukunta shi da haka.
Ni da bakin yar tsomalele haka wani ya aka yi kika zama kandama kuma aljanu dawa kuna cuci maza ne ai ciko back and front.
Ai na gaya maka ina canza kala, kala kala ina canza kamanni na.
Ƙawayen amarya ne. Ta je ne ta dawo, yanzu kana ƙarƙashin ikonmu da kulawarmu.
Kin ma fi amaryan kyau fa ga dire. Ya ko za mu ɗan saita ne in dawo kankin aure ki. Allah sa dai ba ciko kike yi ba. Wane ne mare ni? Ka huto in ka isa ka huto. Kai, ni gaskiya kina ban wahala, in ba haka ba a fasa wurin nan.
A auren ku ba saki, ba yaji, ba gudu, ba ja da baya.
Ka yi mantuwa.
Mene ne?
Baka rera min waƙar soyayya ba.
Kirawa, kyawa, kirawa o. Chakatuwa mama ke je m'appelle Gofe Gofe de Bamba. Zangina baskin aweni lamela mbe. Take my money, take my money.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗaura.
Ina kwana.
Ai, bari in samu in ɗebi ruwan nan in wanko in wuce taɗi.
Mu je ko? Mu je.
A'a.
Yawwa mutumina. Ki ƙa matso mana. Na samu ƙaruwa ne.
Ƙaruwa ta me?
Aure na yi.
Aure?
Eh mana.
Za ka yi ko ka yi?
A na yi dai.
Gaskiya ban san baka da mutunci ba sai yau. Muna zaune da kai gida ɗaya ɗaki ɗaya, kana abokina kai aure kuma ban sani ba. Saboda Allah mutunci ya ce ai haka.
Ah, ni ma abu ya zo mun bakatatan ne dai hakan.
Bakatatan.
Ban sani ba ne, kawai yi min aka yi. Muna tare da amaryan ma ai.
To kira mun ita sai in ganta an yi alasa alheri ko?
Ban gane in kira ta ba, kai makaho ne.
Kamar ya ni makaho ne? Kakkare na mun wa da Allah.
To ga ta nan a gaban ka kana cewa in kira maka ita.
Ban gane ga ta nan a gabana ba, ina?
Me kake kallon ƙasa? Yi mana magana mana.
Baby, ko na mai magana ba zai ganni ba, kuma ba zai ji magana ta ba.
Wai kai me yake damun ka?
Kamar ya, me kike nufi?
Kamar haka, na fara killace maka kaina ne tun yanzu.
To ki fito ya ganki, ni kar ya mun kallon wani bugi bagiro.
Na faɗa maka na daina bayyana.
Abokina, ba na gaya ma an kayi shaye-shayen ka ba, ka riƙa bari sai ka gama haukanka sannan ka shigo cikin gidan nan ba?
Ba abun da na sha fa.
Kamar ya ba abin da ka sha?
Maganar da nake ma da gaske ne. Kin gani, kin ji abin da yake faɗa a kaina ko?
To ka rabu da shi, ka zo mu wuce kawai.
Mu je ina?
Gida.
Ai ina da ɗaki a nan, a nan za ki zauna.
Ka manta ni bana kalar rayuwanku? Ka san inda muke rayuwa, kuma can za mu koma.
Kai, ni to ni rayuwar mutane nake so. Don Allah ki fito ya ganki, yanzu zai mun kallon donki ya fara cewa na yi shaye-shaye.
Ba zan fito ba saboda na yi alkawarin na daina bayyana a siffan mutane.
Kin ga yanzu ya fara mun kallon wai na fara shaye-shaye.
Dama can kana yi.
Kan kire na ni mana. Ni fa mijinki ne wa.
Yanzu ba wannan ba, ka zo mu wuce saboda ban san raina ya ɓaci.
Kai, abokina, wallahi tausayinka nake ji.
Na me?
Ga shaye-shaye sannan kuma ga taɓin aljani.
Kar fa ka ɓata min rai, ka zo mu tafi.
Ga nama ga agwagwa sai dai ƙarni. Yanzu duk wannan kyakkyawan suran baka kalla.
To wai ya kana nuna iska kana min magana, ya ba zan mu korafi ba?
To ai ita na aura, iskan na aura ai. Eh mana.
Inna lillahi.
Haba su misila, kin ga dan Allah ki fito ya ganki.
Simisila wata sabon ƙwaya ce ta fito kenan.
Sunanta ne jinin sarauta ce.
Allah sarki, ita ka shaƙa kenan.
Kin gani ko? Kin ga abin da kika haifar mun ko? Tun daga waje ma da muke tafowa mutane suna kallo na suna mun ganin na zare, na fisge, na kwaci.
Yanzu dai baka jin magana ta kenan.
Ke kina jin nawa ne? Ni da ke waye mijin?
Ni nake auren ka, ko ka manta ne?
Ke mata mazan ne?
Ni ce dai mijin, na faɗan maka.
Na ga wannan kana nema ka maida ni mahaukaci ko? To kaga, in muna magana da kai kana kallon wani wuri, na rantse da Allah zuga mamari zan cikin ido.
Ka ji me yake cewa? Ba na son raina ya ɓaci, don zan iya mai hukunci, ka zo mu wuce.
A kar ki taɓa shi, ki hankuri. Ki tausaya mar, abokina ne. Kar ka bari ran ta ɓaci. Nan za ta iya sa a juya ma kanka ya koma baya.
Allah ya tsine ma in baka sa an yi min abin da ka faɗa ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi.
Baby, ka zo mu wuce. Ba na so na fusata ne fa.
To ki fito ya ganki mana.
Na ce maka ba zan fito ba, saboda ni yanzu mata aure ce.
Kaga, in muna magana da kai kana kallon wani wuri, wallahi sai na zuga mamari ya. Ba za ka daina kallon can ba?
Ya kuke so in yi ne da Allah?
Kai.
Mu tafi na ce ma.
Kaga, ba ina bin ka kuɗi ba, ya maganan bashi na?
To ki bashi, biya shi bashin da yake bi na.
Zan aje mai a ɗakin shi.
Za ta ajiye ma a ɗaki.
Kai, wa iyazu billahi. A'a. Ga shaye-shaye ga kuma dukan aljani. To ciki ka daina ɗaya mana, tunda ka san aljani ya taɓa ka, daina shaye-shayen mana. Na rantse maka da Allah ka ƙara shigo man gida a haka ko, wallahi tallahi zan kirawo malam mai rahanai ya ma shegen duka ya zare ma aljani, sai ka ci gaba da shaye-shaye.
Min laifin su misila ce wallahi.
Kai dai ka sani.
Kuma ko kai ka samu irin ta zaka ce kana so.
Wiwi ba. Wannan kaki.
Yanzu kin kyauta min a ce wai in kawo ki gidanmu gurin yan uwana ku gaisa. Wannan kamar ɗan uwa yake a wajena. Amma wai kin ki fitowa ya ganki, yanzu kin sa yana mun kallon dalo gaji. Tsakani da Allah. Kin zo kin ki bayyana ki kalle shi kimar magana. Kin zo kin sa yana mun kallon bugagge. Ya ina miki magana? Ina miki magana kin tsaya kina kallon wani kai. Kana kallon ta. Shi ma yana ganin ki, kai malam kana ganin ta.
Assalamu alaikum.
Ta, malam me haka ne da Allah, wane ne kai? Kawai ni sai da aka kai ni gida, ina jin daɗi na dawo gida, ka zo ka dawo da ni cikin daji wajen abubuwan tsoro. Dalla suke da Allah. Ita dai ita mace ta ce tana suna, kai kuma zindiki da kai gardi iri na me zan maka?